Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yan uwa masu kallon mu, idan ba a manta ba, kafin mu tafi hutun rabin lokaci mun fara magana ne akan abin da ya shafi sallan mara lafiya, hali da mara lafiya yake samun kanshi a ciki. Mun ambaci hali guda bakwai da yake yin sallah, a dunkule guda uku. Mutum ya yi sallah a tsaye, in ba zai iya ba ya yi a zaune, in ba zai iya ba ya yi a kwance. A dunkule hali guda uku. Waɗannan hali guda uku da malam ya ambata sun tabbata a hadisin Imran ibn Hussein radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa kanat bi bawasir, na kasance ina da basir, ma'ana ina tattare da rashin lafiyan basir. Fa sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an sala, sai na tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da yin sallah. Fa qala manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yake ce min: salli qa'iman, kai sallah a tsaye. Fa in lam tastati', idan ba za ka iya sallah a tsaye ba, fa qa'idan, to kai a zaune. Fa in lam tastati', idan kuma ba za ka iya yi a zaune ba, fa ala jamb, to ka yi a bisa wato gefenka. Wannan hadisi Imamul Bukhari ne ya rawaito. Wan Nasa'i, Imamun Nasa'i ma ya rawaito hadisin nan, wa da shi kuma sai ya yi ƙari a ruwayarsa cewa manzon Allah ya ce: wa illa, idan kuma ba za ka iya yi a kan gefenka ba, fa aumi, to ka yi nuni da kanka, ka yi sallar da kai kawai. Fa in lam tastati, a nan ma in ba za ka iya ba, fa mustalqin, to kai kawai a jefe, duk a halin da ka samu kanka. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Manzo Allah ya ce Allah baya daura wa rai wani abu sai abin da za ta iya. Wannan kenan. Wannan shine dalili da malamai suka bayyana cewa idan mutum ya samu kanshi cikin halin rashin lafiya, dole ya yi sallah a tsaye. In ba zai iya ba, sai a zaune. Kun ga idan zai iya a tsaye ya yi a zaune, ya saba wa sharaɗin da manzon Allah ya ce fa in lam tastati, domin wannan sharaɗi ne, in ba za ka iya ba. To in kuma zai iya fa, sai ya yi, sallar shi ba ta yi ba, kamar yadda muka ambata kafin hutun rabin lokaci. Malam ya ci gaba da bayani akan dai mara lafiya, yake cewa wa in lam yaqdir ala sujud, idan mutum ba shi da lafiya ba zai iya yin sujjada ba. Idan zai iya sujjada to dole ne ya yi sujjada. To idan kuma bai da ikon yin sujjada fa, malam yake falyumi bir ruku'i was sujud, to yayi nuni da yin ruku'i din da kuma sujjada. Ruku da sujjada duka sai ya yi su da nuni, ma'ana ta hanyar ishara da bayan shi da kuma kan shi. Idan zai yi sujjada sai ya dan, wato idan zai yi ruku'u sai ya dan sunkuya, idan kuma zai yi sujjada sai ya sunkuya sama da yadda ya yi ruku'u. Malai ce ya kunu sujuduhu akhfada min ruku'ihi, zai zama sujjadan shi ya fi nuna ƙasa ƙasa sama da ruku'in shi. Wa in lam yaqdir, idan kuma ba zai iya ma yin nuni din ba da kanshi, malai ya ce salla ala janbihi al-ayman ima'an, to sai yayi sallah a bisa jikin shi na dama ta hanyar nuni, ya dinga yin ishara da kanshi yana nuna ruku'u, sujjada, wato ruku'u, dagowa, sujjada, ɗaya, biyu, haka ya dinga kaddara haka yana yin nuni. Wa in lam yaqdir illa ala zahrihi fa ala dhalik, idan kuma ba zai iya yi ba ta gefensa ba, ta gefen dama ko hagu, to kawai yayi wato a bayan shi, yana jefe, yana rigirgine kenan. Wala yu'akhiru salata, bai halitta ba mutum ya bar sallah ba, idza kana fi aqlihi, matukar yana cikin hankalin shi. Wal yusalliha bi qadri ma yutiq, yayi sallan nan gwargwadon yadda zai iya. Bai halitta Bai halatta mutum ya jinkirta sallah, ya ƙiyinta, ya ce sai ya samu lafiya ba, mara lafiya. Wannan bai halatta ba. A nan nake son hakaito muku wata kissa da ta faru da ni. Akwai mara lafiya da na taɓa zuwa na gaida shi a ɗaya daga cikin asibitoci. Yana cikin wani hali na tsananin rashin lafiya, amma yana iya hankalta. Na tambaya ya an mishi sallah, an mishi alwala ya sallan azhar da la'asar? Suka ce a'a, ba a mishi ba. A lokacin na sa muka haɗu muka yi mishi alola, muka sa shi ya sallan azhar, ya yi sallan la'asar gwargwadon yadda zai iya, yana cikin fama da wannan ciwon. Bayan haka magariba da isha aka ƙara yi mishi alola, azhar, magariba ya yi magariba ya yi isha duka. Kafin asuba wallahi bawan Allah na Allah ya karɓi rayuwar shi, yana kalmar shahada. Dukkan yan uwan shi suka yi ta farin cikin irin wannan cikawa nashi, suka zo suna ƙara min godiya game da sallah da na sa shi yayi. To haka ake so dukkan wanda yake tare da mara lafiya, matuƙar zai iya ce mishi kai sallah, ya fahimci cewa sallah yake nufi, ya kuma zai iya yin sallah ɗin a yanayin yadda zai iya, to kada ya yadda ya ƙi sa shi sallah ya ce sai ya samu lafiya, ai bai da lafiya. Sallah ita ke ginshikin addinin musulunci bayan shahadatai ne, bayan kalmar shahada ita ce ginshikin wannan addini. Duk wanda ya barta ya bar addini, wanda kuma kiyaye ta to ya kiyaye addini. Don haka mara lafiya matuƙar yana da hankali to a sa shi ya yi sallah gurgudan yadda zai iya. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaida wani mara lafiya, sai ya samu mara lafiyan yana ɗaukan filo yana sujjada a kan filon. Manzon sallama ya ƙwace ya yi jifa da filon ya ce ka yi sallah a ƙasa idan za ka iya, idan ba za ka iya ba kuma ka dinga yin nuni da kanka, ka yi ƙoƙari ka sa ruku'inka yana ƙasa-ƙasa, wato ka sa sujjadanka tana ƙasa da yin ruku'inka, kamar dai da malam ya ambata mana. Haka ya tabbata a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Malam ya ci gaba da bayani yake cewa wa in lam yaqdir ala massil ma'i, idan mara lafiya ba zai iya shafar ruwa ba, yana da rashin lafiyan da misali jikin shi duka ya ƙone, ya haɗu da matsalan gobara ko wani abu, ruwan zafi ya zuba a jikin shi, ba zai iya sa ruwa a jikin shi ba. Lidararin bihi, malam ce saboda wani ciwo da ke tattare da shi a jikin shi. Aw li annahu la yajidu man yunawil, ko kuma zai iya yin alola amma ba shi da wani da zai iya miƙo mishi ruwan ya yi alola. Kuma kenan ya rasa ruwa, shi ba zai iya tashi je ɗebo ruwa ba saboda rashin lafiya, sai dai a kawo mishi ruwa ya alola a gurin. Tayammama, ma da ce to wannan mutumi sai ya yi taimama, domin wannan yana daga cikin wanda suka rasa ruwa a hukunce. Daman taimama ana yin ta ne ta hanyar rasa ruwa hakika, alal hakika babu ruwan, ya nema ya rasa, to sai ya yi taimama. Ko kuma ga ruwan amma ba zai iya amfani da shi ba, ko kuma akwai ruwan amma ba zai samu wanda zai miƙo mishi ba. Kun ga kenan ya rasa ruwa a hukunce, za a kaddara cewa bai samu ruwa ba, shi ma wannan taimama zai yi. Fa in lam yajid man yunawiluhu turaban, mara lafiya bai samu gurin da zai yi taimama ba, bai samu wanda zai miƙo mishi ruwa ya yi taimama ba, ya zai yi? Tayammama bil ha'iti, mala ya ce to wannan sai ya yi taimama da bango da yake kusa da shi. Bil ha'it ila janibi, sai ya taimama da bango da yake kusa da shi. In kana tsinan, amma ba zai yi taimama da bangon ne da sharaɗin idan bangon ya zama na taɓo ne, na turɓaya, wato ginin ƙasa ne. Au alaihi tin, ko kuma a'a ba ginin ƙasa ba ne, misali ginin bulo ne amma an kwaɓe shi da ƙasa, an mishi filasta na ƙasa.
To sai ya yi taimama akan wannan ƙasar da take jikin wannan bulok ɗin. Fa in kana alaihi jassun, ana cewa jissun, ana cewa jassun, duka harshe ne na Larabci ingantacce. Fa in kana alaihi jassun, idan a jikin ginin akwai farar ƙasa, ma'ana an shafa wa ginin fenti, au jirun, ko kuma an mishi filasta da abin da ya shafi siminti, fala ya tayammamu bihi, to ba zai yi taimama ba akan waɗannan abubuwan. Dalili shine taimama ana yin ta ne da abin da yake doron ƙasa, ɗan adam bai canja shi ba. Amma idan ɗan adam ya sarrafa shi ya canja shi, to ba a yin taimama a kai. Don haka yasa ba a gini a wato kan bulo na inji da ake bugawa, saboda an riga an sarrafa ƙasa ɗin, an sa mata siminti, an sa mata abubuwa, don haka ba a yin taimama a kai. Dole sai dai zamanto dutse ne haka yadda yake, ko kuma ƙasa ne yadda take, abin da yake na jinsin wato ƙasa, a kan shi ake yin taimama. Idan ɗan adam ya jirkita shi ya canja, ba a yin taimama a kai. Mala ya ci gaba da bayani yake cewa wal musafiru ya akhudhuhu alwaqtu fi tin. Mara lafiya, a'a matafiyi, idan lokaci ya kama shi, lokacin sallah ya kama shi, yana cikin tsinin, yana cikin tabo, khadkhadun mai ruwa-ruwa, taɓon mai ruwa-ruwa, idan ya ce zai yi sallah a cikin shi, dukkan jikin shi zai ɓaci da taɓo. La yajidu aina yusalli, ya kasa samun gurin da zai yi sallah a eriyan gurin, dukkan gurin ruwan sama ko kuma ruwa ya game, ba zai samu gurin da zai iya yin sallah ba tare da jikin shi ya ɓaci ba. Mala ya ce falyanzil an dabbatihi, to ya sauka akan abin hawan nashi, wa yusalli fihi, yayi sallah a cikin taɓon, qa'iman a tsaye, yumi'u bisujudi akhfada min ar-ruku, sai yayi sujjada, sujjadan tashi ta zamanto akhfada min ar-ruku, tana ƙasa ƙasa daga yin ruku'in shi, yadda dai tabbata gurin siffan wanda yake sallah da nuni. Fa in lam yaqdir, mala ya ce idan ba zai iya sauka a wannan taɓon yayi sallah ba, fa in lam yaqdir an yanzila fihi, ba zai samu ikon sauka cikin taɓon ba saboda tsoron hallaka ko makamancin haka, salla ala dabbatihi, to sai yayi sallah akan dabbar shi, ila alqibla, zuwa fuskantar alqibla, sai yayi sallah akan abin hawan nashi. Wannan abin da malam ya ambata mana, dukkan musulmi da ya samu kanshi a halin da ba zai iya yin sallah ba, to ana so ya yi sallah gwargwadon yadda zai iya. Kana cikin mota, misali motan da su ba sa tsayawa lokutan sallah, gashi lokacin sallah ya yi, kuma an ce bai halatta mutum ya jinkirta sallah har lokacin ta ya fita ba. Fitan lokaci na azahar da la'asar shine faɗin rana, fitan lokaci na magariba da isha shine hudowar alfijir, fitan lokaci na sallan asuba shine hudowar rana. Idan mutum ya tabbata yana cikin tafiya, lokaci ya kama shi, yana halin da ba zai iya yin alola ya zo ya yi sallah ba, misali yana cikin jirgi, lokacin azahar da la'asar ya yi ana kan tafiya, kuma ba zancen tsayawa har sai bayan rana ta faɗi, mutum zai ce ne ba zai yi sallar ba har sai rana ta faɗi daga baya zo ya rama, ko kuma zai yi alola ne zo ya yi sallah idan akwai gurin da zai yi sallah, ko kuma ya tsaya a tsaye yana nuni da yin ruku'i da sujjada? Malamai suka ce zai yi ne gwargwadon yadda zai iya, bai halatta ya bar sallan nan ba har lokacin ta ya fita ba. In yi haka to ya yi sabo, ya aikata zunubi.
Sallah ana yin ta ne gwargwadon yadda mutum ya samu kanshi a ciki. Wannan kuma hadisi ne, wannan akwai dalilin wannan a cikin hadisi. Dalilin shine hadisin da Imamu Ahmad da Tirmidhi suka rawaito cewa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wata rana intaha ila madyaq, yana kan hanya sai ya tike ga wani guri da yake da kunci, wa huwa wa ashabu, shi da sahabbansa, wa huwa ala rahilati, manzon Allah a lokacin yana kan dabbar shi, was sama'u min fawqihim, ga kuma ruwa ake yi ta saman su, wal billatu min asfala minhum, ƙasansu kuma duka yana jike, duka taɓo ne. Wa hadaratis salah, suna cikin wannan halin kuma lokacin sallah sai ya halarta, lokacin sallah sai ya yi. Fa'amara, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa'amara al-mu'adhdhina fa'adhan, sai ya umarci mai kiran sallah ya kira sallah, wa aqama, ya tare iqama, thumma taqaddama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu sai ya yi gaba, yayi gaba a matsayin da liman yake yin gaba, ala rahilatina, kan abin hawan shi, fa salla bihim, sai manzo sallama yayi musu sallah, yumi'u ima'an, yana yin nuni, ya ja'alu sujuda akhfada min ar-ruku', yana sanya sujjadan shi yana ƙasa ƙasa daga yin ruku'in shi. Wannan hadisi al-Imam an-Nawawi ya ce hadisun ne hasan, wannan hadisi ne mai kyau, ma'ana dangane da aka rawaito shi yana da kyau, ba shi da matsala. Sannan Imamu Tirmidhi yake cewa aiki a gurin malamai da wannan hadisin ne. Kun san hadisi ko da yana da wani sababi na rauni yakan karfafu da cewa aikin malamai akan shi ya ginu. Imamu Tirmidhi yake cewa aiki akan wannan hadisin ne a gurin malamai. Malam ya ci gaba da bayani yake cewa walil musafiri an yi tanaffala ala dabbatihi, matafiyi yana da daman yin sallan nafila akan dabbar shi, haifu ma tawajjahat bihi, duk inda ta fuskance shi. Ma'ana idan mutum yana halin tafiya yana so ya nafilfilu, misali yana so ya sallan dare, suna kuma tafiya cikin mota ko jirgi ko jirgin ruwa, to ya yi alwala ya zo ya sallar shi a zaune akan wannan abin hawan nashi, ba matsala, ya halatta. Kuma duk inda abin hawan ta fuskanta kawai ya sallan shi, ba wajibi ne bai fuskanci alƙibla a wannan halin. In kana safaran tuqsaru fihi salama da amma da sharadi idan wannan tafiyan ya halatta a yi kasaru. Tafiya na halatta a yi kasaru ne idan ya zamanto tana da tsawo, za a iya kiranta tafiya, ko kuma ya zamanto wanda yake tafiyan ba tafiya yake gurin sabo ba, tafiyar tashi ba ta sabo ce ba. Wanda yake tafiya ta sabo kamar wanda ya gujewa iyayen shi, ya saba musu, ya tafiya saboda saba musu, ko kuma bawa da ya gudu ya bar mai gidan shi, ko kuma wanda ya yi tafiya ne kawai don ya je ya aikata wani abu da yake haramun a musulunci, waɗannan ba sa yin ƙasaru. Amma wanda yake ya yi tafiya na haji ko umara ko kasuwanci ko makamancin haka ko yin ziyara, wannan yana da daman ya yi ƙasaru. Malam yake wal yutir ala dabbatihi in sha'a, kuma mutum yana da daman ya yi sallan farilla akan dabbar shi, wannan ɗin babu komai, ya halatta. Shi ma wannan Imam Bukhari ya rawaito hadisi daga Ibn Umar radiyallahu anhu yake cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallama yusalli fi safari ala rahilatihi, manzon Allah kasance yana sallan nafila akan dabbar shi, haifu ma tawajjahat bihi, a duk inda ta fuskanta. Yumi'u ima'an, idan zai sallah din nuni yake yi. Duk wanda zai yi sallah akan abin hawa ba a so ya dinga yin sujjada akan abin, ana so ne ya yi sujjada, ya yi ruku'u, ya dago, ya yi sujjada ƙasa ƙasa daga yin ruku'in shi, ba zai yi sallah akan wannan abin ba. Wannan duka saboda kare tauhidi, ya zamanto Allah yake sawa a rai yake yi mishi wannan abin. Malam ya ce Illal fara'id, Imam Bukhari yake cewa wato manzo Allah ya ce illal fara'id, sai dai farilla shine kawai manzo Allah baya yi akan dabbar shi. Wa yutiru ala rahilatihi, manzo Allah sallama amma yakan yi witiri akan dabbar shi. Wannan ke tabbatar da cewa sallar witiri ba wajibi ce ba, amma sunna ce mai ƙarfi wanda ya barta yakan kai ga a ce na da rauni cikin addini shi. Wannan kenan. Saboda kuracewar lokaci, yan uwa, ina ganin za mu dakata a nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladan shi. Abinda muka yi kuskure, Allah ya nuna mana daidai ya ba mu ikon bin shi. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
نور من العلم يستهديه يهديني، غيم من الفكر يستسقيه يسقيني، أمد مني سؤالا نحو طلعته حتى جرى النور في شرح وتلقيني، حتى جرى النور في شرح وتلقيني. هنا سنعمر دنيانا ونصلحها ونعتني الخلد حيث الفقه في الدين. هنا تجلت بأهل الذكر معرفة كطلعة الشمس في